أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwanku mai neman warakar matsaloli na gangar jikinku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen garin Kano, ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya, wanda ke zaune da ofis ɗinsa a namba 530 Sani Mai Nage Sabon Titi, kan titin Mandawari, Gidan Kankara. A nan babbar hedikwatar mu take. 'Yan uwa masu duba da sauraro za su ga wani tsiro mai albarka a gabana, wani tsiro mai albarka a damana, wani tsiro mai albarka a haguna. Wannan tsiro ba wani tsiro ba ne, shi ake kira tafasa. In aka ce tafasa, akwai tafasan doki, akwai tafasar mutane. To tafasan doki shine Cassia occidentalis. To shi kuma tafasar mutane shine Cassia tora. Su ma Laraban abin da suke kiranta Cassia tori. To na zo kan Cassia tora. Akwai Cassia sana, akwai Cassia occidentalis. To wannan Cassia occidentalis bi ismul alami, ina nufin botanical name, Cassia tora, Cassia tora. Akwai Cassia occidentalis, shine majamfari, wato rairai. Cassia sana shine ainihin wato flasco. To yanzu na so kan Cassia tora, Cassia tora tafasa. Wannan tafasa da kuke ganinta, rana ce mai albarka ta rana Alhamis, wacce ta daidai da 14 ga Rabi'ul Awwal, hijiriya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 2021. Nura Salihu Adam ke gabatar da bayani akan amfanin tafasa. To tafasan nan da kuke ganinta, yanzu ne lokacin ɗibanta. Akwai taken ɗiban tafasar da ake kira tafasa ɗibar malam. Zaka ce tafasa ɗibar malam, wato mahaifinmu yana da wata al'ada, idan irin wannan lokacin ya zo, sai ya je ƙarshe, sai ya je cikin daji kusa da gonarsa, filin daji wanda yake ɗauke da tafasa. Tafasan nan sai ya sanya, sai ya dubi wata bishiya, wato wani itace mai ainihin inuwa, sai ya sa ya share ƙasan wannan tsira itacen, sai ya yi shimfiɗa. In ya yi shimfiɗa, sai ya sa mu mu dinga yanko tafasa lokacin da ta yi yalan fure, gashi nan fure yalo. A lokacin kuma ta fara zuba 'ya'ya. Ga 'ya'yan kana gani ba su kwari ba, amma kowace ta zuba 'ya'yan kamar yadda ku ganta haka. 'Ya'yan ba su kwari ba, ba su bushe ba. To sai ya sa mi ta tara ta, mi ta tara ta, mi ta tara ta. Sai ya ce mana, kun ga wannan ganyen, amfanin da yake cikin salatu addu wa latu wusa, wai ba zai kirgu ba kuma bai da iyaka. Gashi abinci kuma gashi magani. Sai ya ce sai wata magani ne, kirarenta magani ne, ganyenta magani ne, furanta, wannan yalan furen da kuke gani, Magani ne. Sannan 'ya'yanta, ina nufin seed ɗinta, ya ce magani ne. Wato yana magunguna da ita da yawa, amma shi abin da ya fi amfani da ita shine, wato in dai yana buƙatar mutum ya zama ina da ƙoshin lafiya, in ramewa mutum yake, in ƙuraje mutum yake, in tattarewar fata mutum yake, in raunin gani mutum yake, in kasa tafiya yake yi, ko kuma tsufa ya zo masa, ko rashin bacci ya zo masa, ca yake yi mu ɗebo tafasa, ganyen tafasa mu wa mutum shayi da shi. In muka bashi, to sai kaga in dai yana shan shayi da safe da yamma, to zai ka za ga an samu natija. Da tafiya ta tafi, sai muka ce to bari mu kutsa bincike mu gano menene hakikanin amfanin tafasa. Sai muka gano wato a cikin littattafan Indiyawa, wato Ayurvedic medicine, littattafan Indiyawa da sai kiransu Ayurvedic medicine, ko kuma mu ce littattafa na ƙabilar China, wato Chinese medicine. Idan ka dubi waɗannan littattafa da bincike mai ƙarfi, wato sun yi ƙoƙarin fito da waɗansu wato sinadarai da ita tafasa take ƙunshe da su, wanda iya sinadaran kaɗai wato ya ishe ka ka riƙe tafasa a matsayin magani na dindindin a gidanka. Gashi kayan miya, gashi kayan dahuwar abinci, za a iya jollof rice da ita, za a iya dafa duka a ainihin wato miyar taushe da ita, za a iya wato miya wadda ake zuba gyada a cikinta, tuwon shinkafa ne, tuwon masara ne, tuwon dawa ne, tuwon alkama ne, tuwon gero ne, duk za ka iya yin miyar tafasa kai amfani da ita. To a irin wannan bincike sai muka gano wannan ɗan tsiro, tabbas haƙiƙa ganyen wannan tsiro yana ɗauke da waɗansu wato muhimman sinadarai masu bayar da kariya a jikin ɗan adam kamar haka. Na farko, ganyen nan da kuke gani mai albarka yana ɗauke da sinadari na antioxidant, antioxidant wanda Larabawa suke kiransa mudadatul aksadati. Mudadatul aksadati, in aka ce mudadatul aksadati, wato magani ne da ike ba da kariya na duk wani haɗari a cikin gangar jiki, wato haɗarin ƙoda, ko haɗari da ke sa ƙoda ta kamu da cuta, haɗari da hanta ke sa ta kamu da cuta, haɗari da tumbi ke sa ya kamu da cuta, haɗari da ƙananan hanji ke sa su kamu da cuta, haɗari da saifa ke sa su kamu da cuta, da duk wani internal and external part yana ɗauke da antioxidant, wato mudadatul aksadati. Sannan kuma ita wannan ganye yana ɗauke da wato antimicrobial, antimicrobial wanda Laraba sai kiransa mudadatul microbati, muradatul microbati. Sannan shi wannan ganyen tsiro, ko in ce shi kansa tsiron gaba ɗaya, yana ɗauke da wani sinadari wanda ake kiransa anti-hepatotoxics, anti-hepatotoxics, wato mudadatu tusammimul kibda ko kabidi. Haka kuma yana ɗauke da antidiuretic, antidiuretic, wato mudadatul ibala. Sannan yana ɗauke da anti-diarrhea, antidiuretic, antidiuretic, wato mudadatul ishal. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, 08023110225 ko 08033765825, 08023110225 ko 08033765825. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a fagen amfani Na ganyen tafasa, itacen tafasa, saiwar tafasa, 'ya'yan tafasa. Biyo na a hankali,